Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. A cikin shirin za ku ji cewa yayin da Donald Trump ke ci gaba da naɗe-naɗen mukamai, ana hasashen cewa zai ba wanda ke adawa da tallafin da Amurka ke ba Ukraine mukamin sakataren harkokin waje. Wakilai a taron sauyin yanayi na COP29 da ke taro a Azerbaijan sun amince da wani sabon tsari na rage ɗumamar yanayi a duniya. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta ba gwamnatocin ƙasar wa'adi da su aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta.
Mafi ƙarancin albashi na 70,000 ya riga ya zama doka a Najeriya. Majihohi da yawa sun ce za su biya, amma wanda dama an saba ba sa biya kuma babu niyan biya, to su ne wannan decision da aka ɗauka zai shafe su.
A jamhuriyar Nijar an yi nasarar sasanta rikicin zamantakewar da ya ɓarke tsakanin ƙabilun Hausawa da Fulani da Zamarmawa da kuma Buzaye a yankin Filinge na jihar Tillaberi.
Saɓani tun shina gabaki har saɓani ya kai inda abin har ya zama kamar hwaɗace-hwaɗace tsakanin waɗanga ƙabilu. To wannan abin har ya kai ga wasu ma sun ɗauki makamai na su tsare kansu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Yayin da Donald Trump ke ci gaba da naɗe-naɗen mukamai, kafofin watsa labaran Amurka sun yi hasashen cewa zai ba sanatan Florida Marco Rubio mukamin sakataren harkokin waje. Mr. Rubio baya goyon bayan tallafin soji da Amurka ke ba Ukraine, ya kuma goyi bayan tsare-tsaren Trump na Amerika ce farko, wanda hakan ke nufin ƙasar za ta fitar da hannunta daga yaƙe-yaƙen ƙasashen ƙetare.
The war in Ukraine is one of the most pressing issues for the incoming Trump administration.
Wakiliyar BBC ta ce yaƙin Ukraine shine mafi jan hankali a sabuwar gwamnati. Trump dai ya bayyana cewa zai kawo ƙarshen yaƙin cikin ruwan sanyi, sai dai bai bayyana hanyar da zai bi ba wajen tabbatar da hakan. Wakilai a taron sauyin yanayi na COP29 da ke taro a Azerbaijan sun amince da wani sabon tsari na rage ɗumamar yanayi a duniya, ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da aka amince a yarjejeniyar Paris na rage gurɓatacciyar iskar da masana'antu ke fitarwa.
Many countries have been wary about allowing rich nations to pay others.
Wakilin BBC ya ce tun da farko ƙasashe da dama sun nuna fargaba kan yiwuwar ba ƙasashe masu arziki damar biyan wasu ƙasashen kuɗi domin su rage gurɓata muhalli a madadin su. Yarjejeniyar za ta ba ƙasashe masu arziki damar sanya hannun jari wajen samar da ingantaccen iska a ƙasashe matalauta. Shugaban COP29 ɗin ya yaba da matakin, sai dai ya ce akwai buƙatar a ƙara jajircewa domin tabbatar da hakan. An rantsar da ɗan kasuwa a Haiti, Alix Didier, a matsayin sabon firaministan ƙasar bayan da aka tsige wanda ya gada ƙasa da wata 5 da hawa mulki. Mr. Didier ya yi alkawalin samar da tsaro a ƙasar. Ƙasar da ta sha fama da rikicin siyasa, tana kuma fama da matsalar 'yan daba. A jiya Litinin jirage da yawa sun soke tashi da saukar su a ƙasar bayan da aka buɗe wani jirgi wuta, ko da yake babu wanda ya jikkata. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Prime Minister New Zealand ya ba da haƙuri a hukumance ga dubban iyalan mutanen da suka fuskanci cin zarafi a jihohi da kuma cibiyoyin bauta da gidajen reno da asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa a cikin sama da shekaru 70. Prime Minister Christopher Luxon ya shaida majalisar ƙasar cewa zaluntar yara da kuma marasa galihu abu ne mai tayar da hankali wanda bai kamata ya faru ba.
Today I'm apologising on behalf of the government to everyone who suffered abuse, harm.
Ya ce ina ba da haƙuri a madadin gwamnati ga dukkan waɗanda aka ci zarafi ko aka cutar da kuma waɗanda aka manta da su a lokacin da suke ƙarƙashin kulawar gwamnati. Ina neman afuwar dukkan waɗanda lamarin ya shafa a madadina da kuma gwamnatin da ta gabata. Neman afuwar dai na zuwa ne bayan wani bincike da majalisar ta gudanar wanda ya gano cewa ana cin zarafin ƙananan yara, ana kuma tilastawa iyaye mata ba da yaransu ga wasu, yayin da wasu marasa lafiyar ƙwaƙwalwa ake azabtar da su da lantarki. Sojojin Amurka sun ce sun kai hare-hare kan wurare tara masu alaƙa da ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran a Siriya. Rundunar sojan Amurkar ta ce wurare biyu daga cikin martani ne na hare-haren da aka kai wa sansanin sojinta na Siriya. Sojojin Isra'ila su ma sun ce sun kai hare-hare biyu a Lebanon a jiya Litinin a kudanci da kuma arewacin ƙasar. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ɗin ta ce akalla mutane 15 ne aka kashe. Isra'ila ta ce Hezbollah ta harba mata kusan rokoki 200 a jiya Litinin, sai dai ta samu nasarar daƙile da yawa daga ciki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Wakilai a taron sauyin yanayi na COP29 da ke taruwa a Azerbaijan sun amince da wani sabon tsari na rage ɗumamar yanayi a duniya. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da aka amince a yarjejeniyar Paris na rage gurɓatacciyar iska da masana'antu ke fitarwa, ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Matakin da aka amince zai ba ƙasashe masu arziki da suka fi fitar da gurɓatacciyar iska zuba jari a hanyoyin sabbin makamashi a ƙasashe matalauta, inda aka shafe shekaru ana ƙoƙarin cimma yarjejeniyar. Mukhtar Babayev da ke jagorantar taron na COP29 ya ce wannan babban nasara ce, amma ya ce akwai aiki a gaba na tabbatar da aiwatar da tsarin. Tuni shugaban taron COP26 da aka gudanar a Glasgow na Scotland a shekarar 2021, Alok Sharma, ya shaida BBC cewa akwai buƙatar gwamnatoci su cika alƙawalan da suka ɗauka a tarukan baya.
In terms of this COP, obviously delivery of a new finance goal is going to be key.
Ya ce game da tarukan sauyin yanayi, batun cika alƙawalin kuɗi da ake ɗauka muhimmin abu ne.
Hopefully some countries will come forward with new emission reduction targets for 2035.
Muna fatan wasu ƙasashe za su gabatar da sabbin matakai na yadda za su rage ɗumamar yanayi zuwa shekarar 2035.
But also, I think critically, what we need to see is for countries to explain what progress they have made on their previous commitments.
Kuma akwai buƙatar sauran ƙasashe su gabatar da ci gaban da suka samu daga alƙawuran da suka ɗauka a baya.
And one of the key commitments that was made last year was for countries to transition away from fossil fuels in energy systems. I think the world wants to know what every country is actually doing with regard to this commitment.
Masu aiko da rahotanni daga zauren taron sun ce sabon tsarin zuba jarin zai ja hankalin ƙasashe masu arziki domin yana da sauƙi musamman a gonakin Afirka, maimakon bayar da tallafi ga hanyoyin samar da sabbin makamashi a gidaje.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta ba gwamnatocin ƙasar wa'adi da su aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta. Ƙungiyar ta tsayar da ranar 1 ga watan Disamba a matsayin ranar da ta ce za ta soma yajin aiki. Tana mai cewa jan kafar da wasu jihohi ke yi na aiwatar da tsarin kamar tauye hakki ne duba da halin matsi da 'yan ƙasar ke ciki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar Kwadagon ta bayyana umarnin a cikin wata takardar bayan taro da shugabanta Mr. Joe Ajaero ya fitar lokacin da suka kammala taron majalisar zartaswa ta ƙungiyar a birnin Fatakwal. Ta nuna damuwa da rashin amincewa da jan kafar da wasu jihohin Najeriya ke ci gaba da yi wajen aiwatar da tsarin albashi mafi kankanta, wanda a cewarta abu ne da ya saba ma doka tare da taushe haƙƙin ma'aikata, musamman a wannan yanayi na matsin rayuwa. Kwamar Ayuba Wabba, tsohon shugaban ƙungiyar Kwadagon ta NLC, wanda kuma yana ɗaya daga cikin jagororinta, ya min ƙarin bayani.
Aikin kikin ban musu.
Sanin kowa ne cewa tun ran da shugaban kasa ya rattaba hannu akan mafi ƙarancin albashi na 70,000 ya riga ya zama doka a Najeriya. Kuma daga ran da ya rattaba hannu ya nuna cewa daga ranar nan za a fara aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashi ga dukkan ma'aikata, ko wanda suke aikin gwamnati ko kuma wanda suke aiki a kamfanoni masu zaman kansu, idan sun kai adadin ma'aikatan da wannan doka ta tanadar.
In dai Yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi.
Jihohi da yawa sun aiwatar da wannan albashin, kamar jihar Borno, kowa ya san cewa gwamna ya faɗa kuma ya aiwatar har da na malaman makaranta. Amma kuma akwai jihohi babu ma wani alama akan za su aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashi. Kowa ya san yadda tattalin arzikin ƙasar nan ya shiga ciki, wanda ya tura ma'aikata zuwa bango, bangon ma har ya kai turi.
Ƙungiyar ta NLC ta lashe takobin maganin abin da ta kira rashin tausayi na gwamnonin wasu jihohi a ƙasar nan na ƙin amincewa da sabon tsarin albashin, abin da ya sa ta yanke shawarar tsunduma yajin aiki daga ranar 1 ga watan Disamban gobe. Kama abin da Kwamar Ayuba Wabba na ƙungiyar kwadagon ke cewa.
Ai da akwai dalili ko kuma akwai wani yadda da ma'aikatansu na jihohi, to ba za a ɗauki wannan matakin ba, domin wannan mataki da aka ɗauka an ɗauka ne a matakin National Executive Council, watan kowane jiha tana zaune kuma duka Industrial Union ɗin 55 suna zaune. Kafin nan aka ɗauki wannan kuduri akan cewa to dole ne fa a nemo ma wannan ma'aikata a haƙƙinsu, domin minimum wage ko kuma mafi ƙarancin albashi na 70,000 ya riga zama doka a Najeriya. Majihohi da yawa sun ce za su biya, amma wanda dama an saba ba sa biya kuma ba su fara biya ba kuma babu niyan biya, to su ne wannan decision da aka ɗauka zai shafe su, domin a ga cewa an karɓo yancin wayannan ma'aikatan.
A watan Yulin shekarar 2024 da ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da albashi mafi kankanta na naira 70,000, duk da wasu jihohi sun kasa soma biya, amma tun a makon farko na wannan watan na Nuwamba da muke ciki fiye da jihohi 20 suka bayyana amincewa da fara biyan sabon tsarin albashin, waɗanda suka hada da Kebbi da Borno da Adamawa da Lagos da Osun da Ogun da Ondo da Rivers da Kogi da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun mafi kankantar albashi a Najeriya sai kuma na wata sabuwar dambarwa da ta barke tsakanin ƙungiyoyin dillalan man fetur masu zaman kansu da ƙungiyar masu matatun man Najeriya. Biyo bayan wani gargaɗi da ƙungiyar ta ga gwamnati da kada ta bawa dillalan man lasisin shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Akwai dillalan mai da dama a Najeriya da ke neman gwamnatin ƙasar ta ba su damar shigo da mai daga waje akan farashi mai sauƙi, fiye da yadda za su same shi da tsada daga wajen matatan cikin gida. Sai dai ƙungiyar masu matatan ta ce babu abin da hakan zai haifar face ciko da mai mara inganci da ƙasashen duniya suka ki amincewa a shigar masu da shi. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya da ake kira Arogma, ya kuma yi martani a hirarsa da Imam Sale.
Da a ce masu magana sun karanta ita dokokin da aka yi na man fetur da dangoginsa, so da ba su yi wannan abun ba. Idan ka ɗauki dokar wannan man fetur ɗin da dangoginsa, PIA ɗin da aka yi wanda aka sama hannu, za ka ga dokan ma me ta ce. Dokar ca ta yi ba ta yadda a ba wasu mutane 'yan tsiraru ba su dinga tasarrafin harkar mai ko shigo da shi ko waye, domin yana da alaƙa da economy na ƙasa. Sabida haka idan aka samu matsala za a iya samun ƙasa ta samu matsala. Shi yasa ta buɗaɗa abin ta ba kowa dama. To wanda ya karanta wannan dokar kuma ya san me dokar take nufi, kaga idan ya yi magana sai ka ɗauke ta abin dariya ko kuma a rashin sani. Na biyu, mun fa san abin da ake in an ba su wannan kayan fa diesel suke suna fita suna samun maƙudan kuɗi, ba 'yan ƙasa suke siyarwa ba. To kaga me irin wannan abin bai kamata ya fito ya dinga wasu maganganu ba wanda idan aka waiwayo kan shi kuma abin zai ƙare a kan shi. Saboda haka su ya kamata su ce to mu Najeriya tunda ta ba mu crude oil yanzu za mu dinga yin fetur. Amma na ƙalubalanci wannan masu ƙananan refinery nan, waye yake ba mutum ɗaya da yake sarrafa man fetur a ƙasar nan. Saboda haka wannan wasu maganganu ne wanda ko na ɗauke hankalin 'yan Najeriya ko na gwamnati mu a na tunanin.
Abin da su suke magana shine wasu masu sayar da man fetur ɗin musamman ma a ƙasashen waje sun mai da Najeriya tamkar wajen zubar da lalataccen man fetur ɗin da ƙasashen Turai suka ƙi su saya saboda rashin ingancinsa. Suna gargaɗin cewa irin wannan man mara inganci waɗanda wasu ƙasashe da suka ci gaba suke ƙin amincewa da shi, shi in aka ba ku wannan dama za ku riƙa zuwa kuna saya kuna shigo da shi Najeriya.
To ai wannan abu ne mai sauƙi. Duk wanda suka ga ya shigo da wannan gurɓataccen man su zama 'yan ƙasa na gari sai su sanar da gwamnati da 'yan ƙasa. Amma duk abin da suke ai zargi ne, kowa yana yi kan buƙatarsa ne. Saboda haka ba magana ba ce mu wadda za mu saurare ta.
Abin da wasu za su ci shine akwai matatun man nan a gida, ku me yasa kuka dage sai dai ku riƙa sayawa daga waje? Me zai hana ku yi amfani da waɗanda ake da su a nan gida ta yadda hakan zai kawo bunƙasar tattalin arziki ma?
Ai ba dagewa aka yi ba, abu ne na kasuwanci. Abin da aka kasa shi a Najeriya da abin da aka kasa shi a ƙasashen waje, abin da ake buƙata sauƙi, ina sauƙi yake? Idan a China za ka siyo, ka zo ka kasa kayanka, ya fi wanda aka sarrafa a Najeriya. Hakan za ka yi a matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka kuma wanda kake kishin al'ummarka kake buƙata.
Amma ina fahimce ka, shigowa da shi zai fi muku sauƙi akan ku saya a nan cikin gida?
Ya danganta da yanayin yanda kayan yake. Idan na Najeriya an samu ya fi sauƙi, me zai sa a fita waje? Idan an samu na waje ko ya fi sauƙi, ba yanda za a yi tunda doka ta ba da dama a fita wajen a je a siyo a siya, ba yanda za a ce ba za a je a siyo ba. Domin in ka ce ka ai hakan, to ka tauye haƙƙin 'yan Najeriya akan wannan abun tunda doka ce ta ba su dama.
Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Arogma. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar, za kuma mu kama ku labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari mu je Ghana, inda nan gaba a yau ne kotun kolin ƙasar za ta yanke hukunci kan karar da aka shigar a gabanta kan dambarwar ayyana wasu kujerun majalisar dokokin ƙasar huɗu a matsayin waɗanda babu kowa a kansu bayan sun ayyana sauya sheƙa. Shugaban masu rinjaye a majalisar da babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a su ne suka shigar da ƙorafi gaban kotu. Ga rahoton Fahad Adam.
Babbar mai shari'a ta ƙasar Ghana, Madam Gertrude Torkornoo, Ita ce ta sanar da 12 ga wata a matsayin ranar da kotun ƙolin za ta yi fashin baki tare da bayani dalla-dalla kan dambarwar da ake yi a majalisar dokokin domin warware sarƙaƙiya kan matsayin 'yan majalisar nan huɗu da suka sauya sheka domin tsayawa zaɓe mai zuwa ba tare da jam'iyyar da suke wakilta ba a majalisar. Babin da ya janyo kakakin majalisar ya yanke hukuncin cewa kujerunsu a matsayin babu kowa.